Ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta sanar da kashe jami'an tsaron ƙasar Nijar 29 a wani harin kwanton ɓauna.
‘Yan barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin shirin na labaran rana. 'Yan bindiga da ke ikirarin jihadi sun kashe sojojin Nijar 29 a wani harin da suka kai musu akan iyakar ƙasar da Mali, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana a jiya Litinin da daddare. Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar wadda aka karanta a gidan talabijin na ƙasar Nijar ta ce 'yan ta'adda fiye da 100 ne suka yi amfani da abubuwan fashewa da motoci masu harba makami masu linzami wajen kai harin kan sojojin. Sojoji biyu sun ji mummunan raunuka kuma an kashe gwamman 'yan ta'adda, in ji sanarwar. Rundunar sojin ƙasar ta ayyana zaman makokin kwanaki 3 bayan faruwar lamarin. Lamari ya faru ne a yayin da sojojin suke kai farmaki da zumar murkushe barazanar da 'yan ƙungiyar Islamic State suke yi a yankin, a cewar ma'aikatar tsaron Nijar. An saurari hirarrakin da 'yan ta'addar suke yi ta waya kuma an tilasta musu janyewa daga yankin, a cewar ma'aikatar tsaron. Tana mai karawa da cewa maharan sun samu tallafin ƙwararru na ƙasashen waje, ko da yake ba ta yi ƙarin haske kan abin da take nufi ba. Yankin Sahel ya kwashe fiye da shekaru 10 yana fama da hare-haren 'yan ta'adda wanda aka fara a Mali a shekara 2012 kuma ya watsu zuwa makwabta, wato Nijar da Burkina Faso a 2015. 'Yan ta'adda da ke da alaka da ISIS, Al-Qaida sun yawan kai hare-hare a yankunan da ke kan iyakar Nijar, Mali da Burkina Faso. Irin waɗannan hare-hare ne suka sawa sojoji suka yi juyin mulki a ƙasashen uku. Na baya-bayan nan shine na Nijar, inda sojojin suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a watan Yulin da ya gabata. A watan Agusta masu ikirarin jihadi sun kashe akalla sojoji 17 na Nijar, sannan suka jikkata kusa 20 a harin da suka kai garuruwan da ke kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. To waɗannan firarrakin da labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Sahara FM da ke Unguwar Magas. Nijar ta amince da tayin Algeria ta yi mata na neman shiga tsakani a rikicin siyasar ta, kamar yadda ma'aikatan harkokin wajen Algeria ta faɗa. Mako 5 bayan da Algeria ta tsara wa Nijar ɗin wani shirin miƙa mulki ga farar fulla a tsawon wata 6. A wata sanarwar da ta fita ranar Litinin, ma'aikatar ta ce Algeria ta karɓi saƙon amincewar Nijar kan shirin shugaba Abdulmajid Tebboune na shiga tsakani. Shugaba Algeria Abdulmajid Tebboune ya baiwa ministocin harkokin wajen ƙasar Ahmad Attaf umarnin ziyartar Niamey ba tare da ɓata lokaci ba da nufin fara tattaunawar tare da dukkan masu ruwa da tsaki, a cewar sanarwar. Sai dai har yanzu ba a ji ta bakin sojojin da suka yi juyin mulki na Nijar kan sanarwar ba. A ƙarshen watan Agusta, Attaf ya ce Algeria ta yi magana a lokuta da dama da shugabannin mulkin sojin Nijar tare da samar da wani shiri na mayar da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Algeria ta ce za ta samar da tsarin da za a yi wa kowane ɓangare da rikicin ya shafa adalci da kuma ɗaukar nauyin wani taro da zai duba kan ci gaban yankin Sahel. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce yana neman mayar da doka bisa tsarin mulki tare da magance matsalolin siyasa da na tattalin arziki a Nijar, ya kuma yi maraba da duk wani goyon baya da zai taimaki tsarin. To Allah ya kyauta. To shi kuma shugaban mulkin sojin Nijar ne Allah wadde akan ɗan kasuwar da suke tsawwala wa kayayyaki kuɗi ba bisa ka'ida ba. Shugaban a wata hira ce da ya da gidan talabijin na ƙasar Nijar RTN ya bayyana cewa suna sane da irin musgunawar da wato 'yan kasuwa suke yi wa talakawa, kuma suna nan suna shirin ɗaukar matakan da suka dace. Shugaban ya yi Allah wadde da irin yadda 'yan kasuwar suka ƙara ma kayan abinci kuɗi ba tare da sun dubi halin da ƙasar Nijar take ciki ba da ma irin yanayin da talakawa suke. Sai dai ya ce yanzu haka suna nan suna shirin yadda za su bullo ma lamarin domin ɗaukar matakan da suka dace. Ga dai abin da
Abdurrahman Tchiani, wanda shine shugaban mulkin sojin na ƙasar Nijar.
Kasuwa masu saye da saidawa mun ka ce to yau fa kamun lidda ya zo gare ku, ka ayi kunya. Kun ga wannan abin da muke ciki an sa ma Mali shi. Mali da sun ka shiga cikin wannan hali, 'yan kasuwar ƙasar Mali sai da kaya sun kai cikin asara. Abin da suke saidawa jika 10 kan wannan takunkumi ya zo ƙasar Mali sun ka koma saida shi jika 8. Wannan Mali yau sai gashi abu ya zan tarihi, sun wuce, ba su san ma da an sa musu takunkumi. Ya zo ga Burkina, haka su ma ɗan kasuwanci masu sai da saidawa na Burkina sun ka tabbatar da yunwa ba za ta addaba ɗan ƙasar Burkina. Sun ka sai da kaya cikin rangwame. Mun ka ce ma 'yan Nijar to yau holiday ya zo gare ku, ka ai kunya. Sun ka ɗoka muna sanka, sun ka ce ba za a kunya ba. Mun kuma mun ka ɗoka musu alƙawalin da za mu ba da tsaro tun da Burkina sun ce suna kama muna kayan.